بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana safiyar ranar Lahadi ce wadda ta daidai da 14 ga watan Almuharram, hijira na da shekara 1435, daidai da 17 ga watan Nuwamba shekara ta 2013. Wannan ba muƙaddima ba ne, ƙasar na nawa kenan wannan? Wannan shine ƙasar na uku daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Sabilur Rashad, wallafa a Shekul Allama a Doktor Muhammad Taqiyuddin Alhilali, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Ma'ana wannan shine ƙasar na uku daga cikin jeren giyar karatuttukan da muka yi wa take da Alƙur'ani littafin shirya. Idan jama'a ba su manta ba, mun fara karatun shimfiɗar da malamin ya yi wannan littafi. Bayan muna kan karatun shimfiɗar da malam mashhur ya yi wa littafin, wadda ita wannan shimfiɗa ta littafin mun ji a cikinta malam ya bayyana dalilin da ya kai shi ga rubuta littafin da kuma tsarin da ya gudano a wajen rubuta littafin. Dalili dai shine ƙoƙarin yada tauhidi na ainihin wato Alƙur'ani da kuma fassara da sharhin ayoyin. Dalili na biyu, ƙara wato jan hankalin mutane zuwa ga wajabcin bin Alƙur'ani da sunna ingantacciya a bisa kuma fahimtar malaman farko daga cikin salafus salih. Sannan malam ya ce ya dogara a wajen wannan aiki nashi dangane da tafsirin Ibnu Kathir a Dimashqi, saboda ya duba kaf a cikin malaman da suka yi rubutu dangane da tafsiri, babu malamin da ya ba da muhimmanci game da tauhidi kamar Ibnu Kathir. Wannan magana haka take ƙwarai da gaske. To sai ce don haka wannan shine dalilin shi, tunda za ni tatar da muje mu shi zai yi tafsirin ayoyin tauhidi, kuma ga littafin da ya ba da muhimmanci game da tafsirin ayoyin tauhidi. Na biyu sai ce tafsirin Ibnu Jarir na Tabari zai rinka ainihin hujja da shi. Shi kuma tafsirin Ibnu Jarir na Tabari zai fi ba da ƙarfi ɗaukowa da gare shi ne saboda fassarorin da ake samawa daga malaman farko, tare da cewa a Taqiyuddin Hilali a nan bai sha alwashin cewa zai rinka tace abubuwan da yake kwasowa daga cikin tafsirin Ibn Jarir na Tabari ba. Na haka riwayoyin farko da zai fara kawo mana na fassara a cikin wannan ainihin tafsirin nashi riwayoyi ne da'ifai munqati'ai daga ainihin Dhahak daga Ibn Abbasin, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara musu yarda. Dhahak kuma bai taɓa haɗuwa da sahabi Ibn Abbasin ba, kuma wannan riwayar kaga ta zama mai rauni kenan, bai halatta a ce da ya yi hujja da ita ba, to amma kuma ta kubuce mishi, Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Ina so a nan yi amfani da wannan damar wadda shi Taqiyuddin Hilali ya buɗe mana ita, cewar dalilin da yasa zai magana a zai mai da ko ya mai da tafsirin Ibnu Kathir ya zama mishi babbar madogara shine kasantuwar ainihin tafsirin Ibnu Kathirin, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi, ya ba da muhimmanci ƙwarai game da tauhidi da kuma magana akan tauhidi. Hakika dukkanin wanda yake da masaniya da dalilin da ya sa Allah ya saukar da Alkur'ani, ya hada da masaniyar dalilin da ya sa Allah ya halittun bayin shi, to ya san cewa tauhidi shine kadai manufar Allah. Ma'ana a kaɗaita shi da bauta, shi kaɗai bai da abokin tarayya. Shi yasa Allah ya halicce mu, shi yasa Allah ya saukar da littafai, shi yasa Allah ya aiko manzanni, shi yasa Allah ya yassare mana rayuwar nan. Wato kaɗai manufar Allah ba wai mu rayu ba, ba mu yi bauta ba, amma mu rayu mu bauta mishi shi kaɗai. Saboda haka bautar ma sai shi kaɗai. To wannan ita ce kaɗai manufar Allah game da halittarmu. To kenan ashe Ƙur'ani in an lura manufar saukar da shi shine tauhidi. Zuwan annabi manufar zuwan shi shine samar da tauhidi. To samar mana da wannan rayuwa sama da ƙasa da abinci da ruwan sha da komai da komai, to duk makasudin shine tauhidi. To amma abin mamaki shine Da yawa daga cikin malaman da suka yi tafsirin Alkur'ani, sai wannan matsalar ta zama akwai zamiya a cikin ƙafafuwansu. Amma bari in sauri in yi wani tsokaci. Maganganun da za ka ji na yi a cikin waɗannan karatuttukan na yau da waɗanda za su biyo bayansu, kar ka ɗauka cewa suka ce ko cin mutunci ga malaman tafsirin ko littattafansu, kuma kar ka ɗauka akwai kafirtawa ko ɗaya akan ɗaya daga cikin malaman nan. Amma cewar akwai bid'a ko akwai kurakurai ko akwai son zuciya a cikin tafsiri, wannan kalma ce wadda ba za mu tsarkake bakinmu daga ita ba, domin wajibi ne mu bayyana abin da ya zama wajibi kuma da yadda yake din. Don haka za mu dubi wasu tafsirai ne waɗanda a yau ba za mu dube su ne minan nahiyatin lugawiyya ko minan nahiya al-fiqhiyya ko minan nahiya at-tafsiriyya, amma za mu dube su ne minan nahiyatil aqdiyya wan nahiya at-tauhidiyya wan nahiya al-manhajiyya. Za mu dubi waɗannan tafsiran ne don haka mecece ƙimarsu dangane da tauhidi, mecece ƙimarsu dangane da abin da ya shafi tsarkake Allah da bauta shi kaɗai bai da abokin tarayya. Idan muka yi wannan, to zai ƙara fito maka da dalilin da ya sa Taqiyuddin Hilali ya zaɓi Ibnu Kathir. To daga nan ne za ka gane waye kuma Taqiyuddin. Wannan yana daga makasudin da ya sa yau nake so zan dubi wannan matsalar in ba da muhimmanci a kanta. Ina son ka gane wane ne wannan malamin Taqiyuddin, kuma me yasa ya zaɓi tafsirin Ibnu Kathirin, me yasa ga ɗumbin tafsirai waɗanda suka gabaci Ibnu Kathir da waɗanda suka zo bayan Ibnu Kathir, kafta kafta sun ninka Ibnu Kathir, amma me yasa Ibnu Kathirin? Ina son mu gane wannan. A ƙarƙashin wannan na ɗauko mana wannan littafi na Doktor Muhammad, afwan, a Sheikh Muhammad ibn Abdurrahman Al-Mighrawi. Wannan littafi bai kamata a ce 'yan salafiya ba su same shi ba a duk inda suke. Don haka ina kira ga duk wani ɗan salafiya, musamman wanda yake nazarin littattafan tafsiri, don girman Allah ya ƙoƙari ya nemi wannan littafi mai suna Al-Mufassirun Baina Ta'wili wal Ithbati fi Ayati Sifat, malaman tafsiri tsakankanin tawili da kuma tabbatar da ayoyin siffofin Allah. Mana ayoyin nan da suke cewa Allah a sama yake, Allah zai zo, Allah yana da hannu, Allah yana da ƙafa, yaya malaman tafsiri suka rinka duba su? Shin sun rinka fassara su kamar yadda Annabi ya rinka fassara su, ko kuwa sun rinka kawo ruɗani na cikin ƙwaƙwalwa, ko kuwa sun rinka neman watsar da abin da Annabi ya faɗi ɗin? Ma'ana su ba za su ƙaryata ba, amma kuma su ba za su gaskata ba, sai su ce kawai su ba sa so su yi magana akan wannan. To za mu tsaya mu dubi wannan littafi, akan shi ne za mu yi wannan nazari. Wannan littafi mujalladi 4 ne, Al-Mufassiruna Bayna Ta'wil wal Ithbat fi Ayati Sifat, al-Sheikh Muhammad ibn Abdurrahman Al-Mighrawi. Daga cikin makasudan da za su sa ni Muhammad Awwal Adam Abu Abdurrahman Al-Albani in tsaya in yi waɗannan bayanan shine, a tsakankanin shekaru 30 ɗinnan da makamantansu waɗanda nake ta tara waɗannan littafai na tafsirai, suna nan gaba ɗaya sun zama waƙafi ne, sadaka ce ga makarantar Darul Hadisi Salafiya, wadda kenan ɗaliban makarantar nan da waɗanda ma za su taho waɗanda ba ɗaliban makarantar nan ba suna da damar za su shiga ɗakunan karatun nan su yi nazari. To wajibi ne mu fara faɗakar da su a irin wannan darasi na ilimi, menene kimar waɗannan tarin littattafan tafsirai in aka dube su ta nahiyar tauhidi. Shin tafsiri irin tafsirin Ibn Jarir Tabari da tafsiri irin tafsirin Ibn Kathir waɗanda suka gabata kenan, da tafsirin waɗanda suka biyo bayan su irin tafsirin Adwa'ul Bayan da irin su tafsirin Al'allamatul Qasimi, shin waɗannan tafsiran ko me yasa za su iya zama madogara a cikin aƙida ta salafus salih a wajen tafsiri? Na ɗaya kenan. Na biyu, tafsiri irin su tafsirin Qurtubi, Ibn al-Arabi, Abubakar Jassas, Alkayat Tabari, As-Sais, As-Sabuni, Me yasa waɗannan tafsiran suke da haɗari dangane da tauhidi na salafus salih? Tafsiri irin su tafsirin Fakhrul Razi da makamantan tafsirai irin su Kashaf da tafsirai irin na su Sa'alabi da makamantan waɗannan, menene masana suka binciko dangane da ƙimarsu ta nahiyar tauhidi? To daga nan ne za ka gane ashe ba duk littafin da muka kawo muka aje a makarantar nan muke nufin cewa ingantacce ba ne. Abin da muke nufi, za mu koyar da kai ilimi da ake kira ulumul ala, ilmomin da za su taimake ka wajen bincike, tacewa da gane abin da yake daidai ne daga wanda ba daidai ba. To wannan shine manufar a ajiye littattafan, don ka yi bincike. Amma kar ka taɓa dogara cewa ai tun da Albani ya kawo waɗannan littattafan ya ajiye su, to ba komai yake nunawa ba sai cewa waɗannan littattafai dukkaninsu karɓaɓɓu ne kuma ingantattu ne dangane da tafsirin Alƙur'ani, musamman game da abin da yake da alaƙa da ayoyi na ainihin wato siffofin Allah Maɗaukakin Sarki. Ai haƙuri, saboda yadda darasin ya zo, ba zan iya gudanar da bayanin littattafan nan da masu su a bisa yadda zamunan shekarunsu suke ba. Zan gudanar ne game da duk wanda hannuna ya kai kan shi kawai. Kuma dukkan tafsiran da zan yi magana a cikin wannan darasi na yau da wanda zai biyo baya, gaba ɗayansu muna nan da su a makarantar nan, sai dai wasu ba sa kusa, waɗanda cikin gaggawa hannuna zai iya kaiwa kansu ko kuma hannuna ba zai iya ainihin kaiwa kansu ba. Na haka, da gwargwadon abin da bincike na ya kai kai, idan na miƙa hannuna na ɗauko, to shine zan yi magana a kai. Misali, wannan tafsirin mai suna At-Tafsirul Munir fil Aqidati wa Shari'ati wal Manhaj, wanda wani al-ustazu Doktor Wahab Az-Zuhaili, wanda profesa ne a kismul fiqhi al-islami wa mazahibihi a jami'a ta Dimashq Sham. Wannan tafsiri gashi muna nan da shi a makarantar nan, wajen mujalladi 20 da wani abu ne. Wannan tafsirin, mecece kimar shi dangane da sunaye da siffofin Allah Maɗaukakin Sarki? Kamar yadda na faɗi, na kuma ja hankalin 'yan uwana ɗaliban ilimi, musamman salafiyun, game da muhimmancin mallakar wannan littafi Al-Mufassirun. To daga ciki zan karanto insha Allah. Gashi a mujalladi na 3, ƙarƙashin shafi na 1478. Karka ji shafukan sun yi yawa, abin da ya faru, ya yi wa littafin lambobi ne gaba ɗaya tun daga mujalladi na farko har zuwa mujalladi na huɗu. Ya ce: At-Tafsirul Munir fil Aqidati wa Shari'ati wal Manhaj, ta'lif Dr. Wahbatu Az-Zuhaili, Nazaratun haula kitab. Malam ya ce ga bayani wanda ya kamata a yi tsokaci a kai dangane da littafin. Zakar al-mu'allif annahu lam yajra ala hadha at-tafsir illa ba'da an kataba kitabain shamilain fi mawdi'ihima: الأول أصول الفقه الإسلامي، والثاني الفقه الإسلامي وأدلته. وأمضى في التدريس الجامعي ما يزيد عن ربع قرن، وهو رئيس قسم الفقه الإسلامي ومذاهبه في جامعة دمشق. Malamin ya ce a muƙaddima wannan littafin, kafin ya tinkari rubuta wannan tafsirin, sai da ya rubuta wasu manyan littattafai guda biyu waɗanda ke da alaƙa da wannan tafsirin. Na farko, usulul fiqh game da musulunci, wato jurisprudence, Islamic jurisprudence. Na biyu kuma alfiqhul islami wa adillatuhu, fiqhun musulunci, fiqhun musulunci, shi fiqhu din da kuma dalilan shi. Wannan littafin mujalladi uku ne. Duk muna nan da waɗannan littafai, da usulul fiqh nashi da fiqhul islami din. Ya ce bayan da ya ci gaba da ya gama rubutu wannan littafi, sai ya ci gaba da lecturing a ainihin jami'a har sai da ya kai rubu'i qarn, wato sai da ya shekara 25 yana ainihin karantarwa. Kuma ya kasance shine HOD na ainihin wato ɓangaren fiƙihun musulunci da mazhabobin musulunci a babbar jami'a ta ƙasar Dimashq. وقال بأنه عمل في الحديث النبوي تحقيقا وتخريجا وبيانا بالاشتراك لكتاب تحفة الفقهاء للسمرقندي والمصفى.
Min ahadithil Mustafa. Sannan kuma malamin ya ce ya yi hidima wajen tahqiqi da takhriji da bayanin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama a tsawon shekaru, wanda ya zama co-author, wato sun haɗa kai da shi da wasu malamai sun yi aikin takhrijin littafin Tuhfatul Fuqaha na Al'allamatu Samarqandi da kuma littafin Al-Musaffa min Ahadithil Mustafa. Duk waɗannan littafan suna nan a makarantar nan. Na faɗin haka ne domin hatta waɗannan littattafan da ya ce ya yi aiki a kansu, ina son ka tsallake ma bayan ka gama bincike akan maganar da za mu faɗi dangane da tafsirin shi, kaga abubuwan da za a faɗi game da shi kan shi za su bayyana a cikin sauran waɗancan littattafan ma guda huɗu, shine Alfiqhul Islami wa Adillatuhu da kuma Usulul Fiqh Islami, da littafin tahqiqi da takhriji da ya ce yayi na littafin Tuhfatul Fuqaha da kuma littafin ainihin Al-Musaffa min Ahadithil Mustafa. Ya yi wannan aikin ne ainihin wato hawalai wato kusan hadisai 1400 ya aikin takhrijinsu, bil idafati li mu'allafatin wa buhuthin mawsu'a. Ya ce duk da haka, tare da haka kuma ya yi littattafai da ayyuka masu yawa, tarbu anil 20 bal 30, sun fi 20 kai sun ma fi 30. Di ya faɗi wannan a mujalladin farko a shafi na 11 na wannan tafsirin. Wa khittatu bahthihi fi hadha at-tafsir bayan bayyanaha wa hasaraha fi an-niqat aw fi an-niqat at-taliya. Ya faɗi tsarin da ya biya rubuta tafsirin kamar haka, ya ce qismatul ayatul qur'aniyya ila wahdatin mawdu'iyya بعناوين موضحة، بيان ما اشتملت عليه كل سورة إجمالا، توضيح اللغات، إيراد أسباب النزول في الصح ما ورد فيها ونبذ الضعيف منها، وتسليط الأضواء على قصص الأنبياء وأحداث الإسلام الكبرى كمعركة بدر وأحد من أوثق كتب السيرة. Ya ce ya yi ƙoƙarin tattaro ainihin wato ayoyin Alƙur'ani. Misali, in aya ta zo game da zakka, a yadda yake faɗe fa, in aya ta zo game da zakka sai bi ya gayyato ayoyin zakka, sai haɗa su, sai fassara junansu. Haka ya faɗi zai yi. Sannan yana ƙoƙarin ainihin wato fassara ayar a dunkule, ayar me take cewa tukuna. To sannan sai kuma ya dubi lugha, lughat, abin da ya shafi na sarf da balaga da sauransu, ya dudduba ya tattauna. Sannan ya ce yana kawo sabubban sauka ayoyi da surori a bisa mafi ingancin yadda suka zo, kuma yana watsi da hadisai masu rauni, da kuma ainihin yana sa haskaka wasu abubuwa dangane da wasu tarihin annabawa da suka zo da kuma wasu manya-manyan abubuwa da suka faru a musulunci kamar yaƙin Badar da yaƙin Uhud. Ya ce daga mafi inganci ko nagartar littattafai. Sannan a tafsir wal bayan, sannan kuma sai cikakken tafsiri bayani. Sannan al-ahkamul mustanbata min al ayat, sai kuma ayoyin da zai fitar da hukunce-hukuncensu su ma ya fitar. Sannan albalagha wa irabu kathirin min al-ayat, sai kuma ya fitar da hukunce-hukuncen balaga da kuma yayi li'irabin ayoyi da yawa. To shine dai daga ƙarshe sai shi Malam Migrawi ya ce lakin al-mu'allif awwala kathiran min ayati sifat. Sai dai kuma shi wannan malamin ya yi ta'awilin ayoyi da yawa na siffofi fi babil aqida, a ɓangaren aqida, wa khalafa fi tafsirihi mazhab salaf. Sannan a cikin wannan tafsirin nashi ya saba wa mazhabin salaf. To kun ga yanzu ya ce zai yi tafsiri game da aƙida, game da shari'a, game da kuma manhajiya, ma'ana game da da'awa, game da tarbiyya. In ka ji an ce manhajiya, ana nufin da'awa da tarbiyya da tsarin gudanar da al'umma. To amma kaga abu na farko wanda yanzu ba za mu dubi waɗancan maganganun da ya faɗi ba, domin ba mun zo mu ne wa tafsirin naƙadi ne gaba ɗaya ba, amma dukkan abubuwan da ya faɗi su ma dukkansu akwai manyan alamomin tambaya a kai, dukkansu bai cika su ba a taƙaice kenan. Amma ba su ne abin waiwayen mu a yanzu ba. Abin tsokacin mu a yanzu shine da ya ce a aƙida, to kaji yana ta'awilin da yawa daga cikin ayoyin siffofi, kuma yana saba wa tafarkin malaman farko wajen fassara ayoyin da suke bayanin siffofi. Menene ya ja haka? Malam Migrawi ya ce wasababu fi zalika jahaluhu bil aqidati salafiyya.
Sababin da ya ja mishi haka shine ɗungurungun ma ya jahilci aƙidar salafiya. Jahiltar aƙidar salafiya ita ce babbar cuta ta farko, wadda wannan ko a yanzu tana daga cikin matsalolin da za mu fara tunkara mu 'yan salafiya a Najeriya. Shine a shekarun baya mu kaɗai muke da'awar, mun yi baƙin jini, an cutar da mu, an ƙi jininmu, an tayar da yara ba sa ƙaunan mu akan wannan da'awar. Muka turje, Allah ya taimake mu. Yanzu kuma sai zama da'awar ta yi farin jini, da'awar ta yi kwarjini. To waɗancan kuma da suka yi ta zagin mu, suka yi ta tsine mana a baya, yanzu kuma sai suna saɗaɗowa, muna jin su suna hawa kan mimbarai cewa su ma suna wa'azi ne na salafiya. Matsalar ita ce, as-su'al alladhi yatrahu nafsuhu, ko sun koyi da'awar salafiya, ko sun iya ta? To wannan shine sabon aiki kuma da za a shigo. Kaga abin da zai faru hakika shine abin da Professor Wahabatu Zuhaili ya yi a nan. Yanzu profesa yana son aƙidar, amma rashin saninta ya sa ya yi ta saba mata. To sai abu na biyu ya faru, shine me? Sai kuma a dawo ana faɗa da mu cewa mu ba mu iya da'awar ba. Wannan shine abin da su Muhammad Yusuf 'yan Boko Haram suka yi mana. Da farko su Muhammad Yusuf 'yan Shi'a ne. A daidai lokacin da da'awa ta sunna ta ƙarfi, sai suka bar Shi'a, suka rabu da Zakzaky, sai kuma sai suka dawo sai suka ce sun zama ahli sunna. Ni da ke maganan nan, na sha zaunar da Muhammad Yusuf a munasabat da dama, ina ce mishi, amma fa ita da'awar ahli sunna ta sha bamban da da'awar Shi'a. Ita da'awar Shi'a, in dai ka iya zafin kai, ka iya turanci, ka iya kallon tashoshin talabijin da karanta jaridu, to za ka zama babban masani a cikinsu, kai ta maganganu kamar abin da ya mai da Zakzaky din. To amma da'awar ahli sunna ita karatu ce, kuma karatun sai ka yi a littafi. Na faɗa mishi wannan magana ba ɗaya ba biyu ba uku ba. Sai wata munasaba ta sa wata rana ina wa'azi a nan masallacin Indimi, sai na faɗi magana ƙarara, amma ba wai nasiha ce gare shi ba shi kaɗai, nasiha ce gare su gaba ɗaya. Na gan ku matasa kuna da son addini, kuna da son sunna, da yawancin ku kun bar Shi'a, kun bar sakarci, kun da da'awa ahlus sunna. Amma ita fa da'awa ahlus sunna sai an yi karatu, kuma sai an karantar, kuma karatun ana yi a wurin malamai ne. To shikenan, na bar Maiduguri ba da daɗewa ba, wannan magana sai ta yi tasiri a cikin suka je suka samu Muhammad Yusuf kawai. Shikenan sai ya ce a nemo mishi karatuttuka na karatun Bukhari, zai ji yadda nake yi kuma zai sanya musu karatun. To ya nemo karatuttukan ya fara ji. Da ya fara ji, da ya zo nashi karatun, sai ga abin ya tifke mishi. Sai bugawa Aminu Daurawa waya cewa don Allah Aminu Daurawa ya taimake shi, zai rinka zuwa yana koya mai karatun Bukhari, shi kuma yana zuwa yana ainihin karantarwa. Wannan shine Hausa ke cewa haɗi ka furzar. Wato yanzu yanzu ka haɗiya kuma sai ka furzar yanzu nan. Haɗiyi ka furzar. Irin wannan karatun shine malaman tsoro in gaji sun ce ai ɗan haɗiyi ka furzar ne, yanzu je koyo kuma shi ma yanzu zai koyar. Duka duka zuwan shi wurin Aminu Daurawa so biyu ne zuwa so uku, sai ya zama karatun ba zai yi ba. Don haka sai ya aje wannan karatun, sai ya zama ya fi mishi sauƙi ya yi tafsiri. Kamar yadda za ka ga da yawancin malamai yanzu ya fi musu sauƙi su yi tafsiri, don shi ma tafsirin ba a bisa hasken ilimi ne za su yi ba. Za su yi tafsiri ne kawai suna fassarawa da Hausa da ra'ayoyinsu da Larabcin kansu. Amma in tafsiri ne as-salafi, tafsirul Qur'ani bil Qur'an, tafsirul Qur'ani bis sunna as-sahiha, tafsirul Qur'ani bil athari as-salafiyyati as-sahiha, tafsirul Qur'ani bin nazara ila al-lugha al-arabiyya, wannan tafsirin shi ma ba mai sauƙi ba ne. Amma in irin wannan tafsiri ne kawai da za a zo kai ta faɗin ra'ayinka, wannan yana da sauƙi. Don haka sai ya dawo sai ya bige zuwa ga tafsirin ɗin dan ya fi mishi sauƙi. Wannan ya kai shi bayan kwana 2 sai fara da'awar shi ahli sunna ne. Bayan kwana 2 sai shi da sauran abokan tafiya sai suka fara da'awar su 'yan salafiya ne. Kafin a tafi da nisa sai suka dawo sai suka ce su ne ma 'yan salafiya na gaskiya, da Albani da Ja'afar da Muhammad bin Usman ba ma 'yan salafiya ba ne su. To wannan shine abin da yanzu muke tsoro game da 'yan uwanmu, musamman na ɓangarorin ƙungiyar Izala, waɗanda suke cewa yanzu su sun dawo da awar salafiya ma za su. Tambayar ita ce, ko sun koya?
Domin dan ka iya wa'azin Izala ko dan ka iya wa'azin Brother, ba za ka iya da'awar salafiya ba sai ka je ka koya. To in baka koya ba kuma, abin da zai faru shine za ka dawo waɗanda ka samu a cikin da'awar za ka ce ba su iya ba. Shi ne yanzu abin da muke ji wa tsoron Malam Zuhaili ɗinnan da malam yake cewa abin da ya kai shi zuwa ga ainihin wato ta'awili na ayoyin siffofi shine jahilta shi da ya ga da'awar salafiya. To kuma kun san me zai faru? Zai koma cikin department da faculty 'yan salafiya, yara matasa waɗanda suka ƙware, sai ka ga yana kyararsu, yana faɗa da su: ku ai ku ba salafiyan gaskiya ba ne ku. A halin shi ne bai iya salafiyan ba, ma marasa salafiya wa ma marasa al'aqidar salafiya wa ma marasa manhajar salafi. To amma gashi dai kun ji babban dalilin shine, babban dalilin da ya kai shi zuwa ga wannan ta'awilin shine bai ma san da'awar salafiya ko aqidar salafiya ba. Sannan kuma wastidlaluhu bil majaz wal isti'ara, sannan sai rinka amfani da majazi a ilimin balaga da isti'ara a cikin ilimin balaga fi babu sifat. Wannan ya fi komai sharri kuma shine idan aka ce yadullahi, sai ka dubi a yadullahi, a ai wannan mecece? Allah ya yi isti'ara ne ko kuma ya yi kinaya ne ko kuma ya yi majazi ne? Al'imamu Shankiti a cikin tafsirin shi kuma ya rubuta littafi na musamman akan haka wanda zan zo muku da shi insha Allah, yana cewa gaba ɗaya ma babu majazi a cikin Alkur'ani dangane da abin da ya shafi siffofin Allah. Gaba ɗaya babu shi gaba ɗaya. Duk abin da ka gani na siffa Allah da ke cikin Alkur'ani zahiri ne, sai dai kuma ba za ka siffanta wannan zahiri da siffofi na halittu ba. Amma aka ce Allah yana da hannu, da gaske Allah yana da hannu, sai ka ce yana da wata siffa mai suna hannu. To yaya ike? Sai ka ce a'a, baka sani ba. To tunda baka sani ba, ka ce babu mana. Sai a ce a'a, tunda Allah ya ce yana da hannu, to yana da hannu. Hannu ake nufi, ba kafa ba. Hannu ake nufi, ba kunne ba. Hannu ake nufi, ba ƙarfi ba. Allah zai zo ranar alkiyama, zai zo din ne zuwa zuwa na hakika. To yaya zai zo? A'a, zuwa wanda ya dace da darajar shi na shi mahalicci ne. A'a, to al'amarin shi ne zai zo, sai ka ce a'a, shi ne zai zo da gaske. To wannan ita ce, shine ilimi game da da'awar salafiya. In Allah ya faɗi abu game da kanshi, ka faɗi abin, amma ka tsarkake shi daga naƙasa, ita ce siffanta shi daga halitta, kuma ka tsarkake wannan siffata shi daga ƙaryatawa ko ta'atili, cewa ba ta, a'a, akwai ta. To ya take? Yadda ta dace da girman shi, shi mahalicci. To sa'an nan sai malam ya ce wa ilaikal bayani tali an mawqifihi min sifati Allah, min sifati Allah ta'ala. To jama'a, ba zai yiwu dukkan abubuwan sai na buga muku misalai ba, shi yasa da littafin da nake karantawa da littattafan da nake sakawa a ma'auni dukkan su littattafan makarantar nan ne. Bayan duk mun gama wannan, za mu zuba su a kanta. Shi ga littafin ka karanta, sannan kuma ga littattafan su ma ka koma don ka tabbatar da maganganu. Ba mu da shakka abin da malaman Ahlus Sunna suke faɗi, amma kai yanzu aka ce maka gashi, ka ɗauka ka duba. In ka duba za ka ga yaya ƙimar maganar da aka faɗi. Misali, bari in karanta muku kawai magana ɗaya, sifatul istihza. Kun san a cikin Alkur'ani Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa Allahu yastahzi'u bihim, Allahu yastahzi'u bihim. Allah Maɗaukakin Sarki ya nemi musu istihza'i. To istihza'i, gatse ko habaici ko menene zaka fassara shi da Hausa, siffa ce ta Allah Maɗaukakin Sarki. Kakka ce a ce Allah yana istihza'i. I ai ba irin istihza'i ne nasu ba, don su istihza'in su irin ɗabi'a ce ta halittu. Shi kuma istihza'i gare shi fa siffa ce tabbatacciya gare shi. To kuma shi bai da siffa na ƙasashiya. To ashe da aka ce Allah ya nemi musu istihza'i, ko da ka fassara Allah ya nemi musu istihza'i, to ba za ka fahimci cewa to amma ya za a ce Allah na istihza'i? I, yana istihza'i saboda shi Allah ne, mahalicci ne, su kuma halittu ne. Su wannan ɗabi'ar na ƙasa ce, shi kuma fa wannan siffa kammala ce. In ka cire ta ga Allah, to ka naƙasa Allah.
Jama'a, kun fahimta? To da ya zo kan wannan a cikin mujalladi na farko, shafi na 86, sai ce: sammal jaza'a ala istihza istihza'an bi tariqil majaz aw al mushakala. Kun ji irin sharrin? Yanzu yana fassara Qur'ani ne da me? Da balaga. A nan bai halatta a fassara shi da balaga ba, ya kamata ne, ya wajaba ne a fassara shi bil manhajiya as-salafiyya. Sai ya ce sai Allah ya kira sakamakon isgilancin da suka yi, shi ma sai ya kira nashi isgilanci, sai ya ce amma bi tariqil majaz, amma majazi ne, wal mushakala, da kuma mushakala, shine irin kalmar da suka yi sai Allah ya kwatanta kanshi shi ma ya yi irinta. Gashi nan sai ke cewa wahiyar ittifaqul jumlatayn fil lafzi ma'a al-ikhtilafi fil ma'ana. Sai fassara me ake nufi da mushakala din. Ita ce jumloli guda biyu a lafazi su yi ɗaya, amma a wajen ma'ana fa saɓanin, sai su saba a wajen ma'ana, su saba, amma a wajen lafazi sai su yi ɗaya. To kaga yanzu anan bai halatta ya kawo wannan tafsirin ba, kamata ya kawai ya ce Allah Maɗaukakin Sarki ya yi musu sakamako da istihza'i sakamakon istihza'in da suka yi. Allahu yastahzi'u bihim, Allah ya yi musu istihza'i. To in ma zai wani ƙarin bayani game da istihza'i, sai ya ce wannan istihza'i siffa ce tabbatacciya wadda ta dace da girman Allah, kuma ambatatta ga Allah ba na ƙasa ba ne, domin kamala ce ga Allah, saboda shi Allah bai da na ƙasa. Amma halittu da yake suna da na ƙasa, to daga cikin aka ce Allah ya yi fushi, to karkai tunani fushin Allah irin fushin halittu ne. Su ga halittu fushi na ƙasa ce, ga Allah kuma fa kammala ce. Don in ka ce Allah baya fushi, to ka cire mai wata siffa tabbatacciya, to ka na ƙasa shi. To amma in ka kalli fushi kuma yadda yake ga halittu, ka danganta fushi ga Allah, to kuma ka naƙasa Allah. To me abin yi kenan? Ka ce Allah yana da wannan siffa, tabbatacciya ce gare shi, kuma tabbatar ta shine kammala Allah, cire ta ga Allah shine naƙasa Allah. Yadda da akwai ta kuma a kamanta ta da ta halittu, an sake naƙasa Allah. To kun ga wannan ko yana daga cikin matakan farko, basics na fahimtar da'awar salafiya, aƙidar salafiya, shine karka ƙaryata, karkai ta'awili, ka bar abin yadda yake, amma sai ka ƙudurce shi wannan kammala ce ga Allah, don shi ba halitta ba ne, mahalicci ne. Jama'a, kun ji bayani dangane da wannan tafsiri na Malam Wahabatu. Gashi, saboda haka kun ji ƙima shi dangane da tafsirin siffofi da yake. To yanzu wannan zai taimake ka ka gane kenan ashe ba zai zama madogara ga irin wannan karatun da muke na tauhidin ayoyin siffa da sauransu. Kenan wannan littafin ba zai amfana mana komai dangane da gano waɗannan abubuwan da muke so ba, don haka ba zai zama marji'i a wannan karatun ba. An fahimta, jama'a? To dangane da magana kuma shari'a da ya da kuma magana manhaj, sai ran da wata munasaba ta kama sai a dawo sai a dubi wannan nahiyar, ko zai iya zama hujja a nan. Don za ka ji daga cikin tafsiran da za mu yi naƙadi, wasu tafsiran za ka ji an ce wajen kima al'ilmiya ba su da wata kima al'ilmiya ta sifat, amma wajen fiƙihiyya kuma za ka ga suna da ita, kamar Ƙurtubi, kamar Ahkamul Qur'an na Jassas, kamar Ahkamul Qur'an na Ibn al-Arabi. To amma wani kuma ma daga ciki sai ka ji an ce ba shi da hatta kimar abin da aka rubuta shi domin shi. Duk za mu zo mu samu insha Allah. Sai kuma Sa'idu Hawa, kamar yadda na ce ku yi haƙuri, abin da hannuna ko idona ya kai kawai shine zan tattauna. Sa'idu Hawa shi kuma tafsirin shi shine Al'asasu fi Tafsir. Ku zaro mini guda ɗaya, gashi can, Al'asasu fi Tafsir. Gashi irin yadda abin nan yake, shi kuma kusan mujalladi 11 ne, na fata an gane. Sa'idu Hawa ya ce min al-kuttabi du'atil mu'asirin al-mashhurin, yana daga cikin marubuta, kaji bai ce malami ba, marubuta, writers kawai, authors Suna authorizing ne, ba za a ce mu'allifi ko musannifi ko muhakkiki, marubuci ne. Allafa iddata kutubin, ya rubuta littafai da dama. Kar ku manta, duk wanda birazanci ya fesu gare shi da kuma irin yadda aka yi ta rudani da hayaniya a ƙasar nan, kasan littafin Jundullahi, Thaqafatan Jundullahi, Takhtitan Jundullahi, wane ne shine ya rubuta mafi yawancin littattafan nan. Fi ghalibiha bayanun li da'awati al-ikhwan al-muslimin, dan ya kira zuwa ga da'awa ta brazanci, da'awar su Hassan al-Banna wa manhajuhum, da kuma tafarkinsu. Sannan wa guluwun fi Hassan al-Banna, yana da zaƙewa da guluwi game da Hassan al-Banna, shi asalin shugaban ƙungiyar na farko. Wa yaghlibu ala fikrihi at-tasawuf, sannan kuma tasawufanci, ɗariƙanci da tunani irin na 'yan ɗariƙa, to ya mamaye tunanin shi. Don haka yana rubutu akan buradanci, amma kuma akwai jinin tasawufanci tattare da shi. Irin shi a nan Najeriya shine wannan mutum Bazamfare na ainihin abin nan wanda ke zaune a Gusau. Sunan shi Malam Muhammad Isa Talatan Mafara. Wannan mutum ɗan brother ne jalt, amma sufanci kuma ya mamaye tunanin shi. To haka Sa'idu Hawa yake. Wali akhina Salim Alhilali kitabun haula mu'allafatihi. Malam Salim ibn Idin Alhilali ya tattaro littattafan Sa'idu Hawa, ya rubuta littafi mujalladi guda haka, ya sa mushi Kutubu Sa'id Hawa Tahta Mizan ko Tahta Naqdil Ulama, mujalladi guda ne. A hankali zan zakulo muku shi, shi ma sai mu haɗa shi cikin waɗannan littafai da za a aji. Mawqifuhu min sifatillahi azza wa jalla, sannan shi ma sai ya dubi ina matsayin shi game da siffofin Allah maɗaukakin sarki. Ya kawo a mujalladi na farko, shafi na 40, Ar-Rahmanur Rahim, sai ce sifatani wasmani yu'abbirani an rahmatillahi ta'ala allati mazharuha in'amuhu ala ibadihi, fanzur ila athari rahmatillah, Suratul Rum. Wa fi Rahman min al-mubalagha ma laysa fi Rahim, لأن زيادة المبنى تدل على زيادة المعنى، ولذلك لا يسمى ولا يوصف بالرحمن غير الله، ويسمى ويوصف بالرحيم غيره. ومن ثم ذهب بعضهم إلى أن الرحمة في اسم الرحمن تشتمل الكافر والمؤمن، والرحمة في اسم الرحيم تختص المؤمنين. Kaji irin yadda yake tafsirin shine waɗannan sunaye Ar-Rahmanur Rahim, ya ce siffofi guda biyu ne, sunaye guda biyu ne waɗanda suke bayar da labari dangane da ainihin rahama Allah Maɗaukakin sarki, wadda take bayyana a wajen ni'imar shi da yake ga bayin shi. To gashi nan dai haka malamin ya ci gaba da ɗauko ɗaya bayan ɗaya: Ar-Rahman, Ar-Rahma, al-Istihza, al-Haya. Gashi nan, inna Allah la yastahayi ɗin nan, da duk waɗannan irin ayoyin, sai da ya bi tafsirin ɗaya bayan ɗaya, ya biya bincike shi gaba ɗaya dangane da abin da ya shafi wannan siffar. Ma'ana tafsirin Sa'idu Hawa tafsiri ne wanda shi ma yana karkata zuwa ga ɗabi'a ta ta'awili, ɗabi'a ta ta'awili. To sa'an nan za ka samu waɗannan al'afkar as-sufiyya a cikin wannan ainihin wato a rubuce-rubuce nashi. Ina fata an gane. To sa'an nan sai kuma Safwatu Tafasir. Safwatu Tafasir kam, idan ba ku manta ba, jiya na ainihin yi magana dangane da Safwatu Tafasir. Na dubi nahiya a ƙadiyya ne wadda ita ce ake da munasaba a kai. To amma ina so yanzu ɗan karanto mana kaɗan daga cikin ainihin wato a abubuwan da malamin ya faɗi a nan. Gashi ya ce as-Sabuni, wato Sabuni. Sai dai kullum ina so a ɗan fahimta, Sabuni, akwai Sabuni Salafi wanda ya rasu wajen shekaru 800 ko 9 da suka gabata. Shine wanda yake da ainihin wato aqidatu salaf wa ashabil hadith ko aqidatu salaf ashabil hadith. Wannan ya rasu wajen shekaru 900 da suka gabata. Malam Rabi' ibn Hadi al-Madkhali ya yi sharhin wannan littafi nashi, sharhi mafi inganci. Malamai da yawa a zamanin nan sun yi ta'aliki da tahqiqin wannan aqidar tashi. To Sabuni wannan da ake magana, asalin shi Balarabe ne, mutumin ainihin Halab.
Ina fata an gane. Amma ya samu aiki a Saudiya. Wato farkon al'amari gwamnatin Saudiya dole ta rinka ɗibo malamai daga ko'ina, saboda lokacin ana neman waɗanda za su karantar da ilimi ne. Wasu Allah ya taimake su, ɗibo su da aka yi aka kawo su Saudiya don su karantar, sai suka albarkatu da da'awa ta salafiya, sai suka gyara manhajinsu. Daga cikinsu, ikon Allah, akwai wannan malamin da asali shine muke tafsirin shi, Taqiyuddin Hilali. Taqiyuddin Hilali, zuwan shi Saudiya domin aikin hajji da umara da ibadoji da neman ya haɗu da malamai, shi ya canza shi daga mummuna aƙidar shi ta ɗariƙar Tijjaniya da sauran aƙidoji munana da yake kai zuwa aƙida ta salafiya. Sai kuma wancan malamin da na faɗi, Malam Jamilu Zainu, shi ma haka, ɗan biɗa ne jalt, kamar yadda ni da shi yake faɗa mini, kamar yadda ya rubuta a cikin littafin shi. Amma ikon Allah, zuwan shi ya karanta a Saudiya, sai Allah maɗaukakin sarki ya albarkace shi, sai ya aƙidantu da aƙidar salafiya. Haka wannan malamin namu mai sharhin Sahihu Muslim da sharhin Tirmidhi da yake yanzu da sharhin Nasa'i, Malam Muhammad Ibn Ali Adam, shi ma Ash'ari ne. Aka je aka ɗibo su, su biyu ne 'yan gari ɗaya, malaman hadisi ne, sun iya hadisi, sun iya Arabiya, amma wajen aƙida zero. Sai aka sa suna karantarwa. Shi wannan malami sai Allah ya mai da gamdakatar, sai ya zama salafi. Amma ɗaya ɗan uwan nashi har yanzu da ake magana ɗin nan yana nan a Saudiya, amma ba shi da aƙida ta salafiya, kuma ya yi sharhin Sahihi Muslim, shi ma mujalladi 26, yana nan a makarantar nan muna da shi, amma ba salafi ba ne. Shi yasa ba ku taɓa ganin na ɗauko shi ma ne hujja da shi ba, don ba mu buƙatar duk abin da ke cikin shi, la arabiyatuhu wala sharhuhu, ba mu buƙata. To irin waɗannan, Sabuni yana daga cikinsu. An ɗauko shi daga Siriya ne ya zo ya karantar a makarantar Darul Hadith. Kuma a wannan lokaci galibi an fi sa su karantar a Darul Hadith, saboda asali Darul Hadith wato a wurin Saudiya kamar wace irin makaranta ce? Ku ne malam makaranta, pivotal, pivotal ko? Akwai makaranta pivotal ko? Yau wato ita pivotal zaka ga kamar wanda abubuwa suka ɗan rikice mishi ne ko? Sai a ce to ya ɗan je can dai, Allah ya ƙarasa mishi sauran. To galibin Darul Hadith a da a nan Makka da Madina ta waɗanda abu ya ƙi ci, kamar yadda da dama yanzu wasu suna tafiya FCE ne ko polytechnic don ba su samu university ba. To a lokacin duk wanda ya gaza samun Ummul Qura ko ya samu wata jami'a Su'ud al-Islamiyya ko wata jami'a, to shine sai ya tafi Darul Hadith. To sai kuma ana ɗibo irin waɗannan malamai baƙi. Wato kun fahimta? Ina son ku ƙara auna abin yadda ita ma Saudiya take abin. Akwai ɗan son zuciya kaɗan da ni na fahimta, shine waɗannan dai jigari jigari dai, to bari a haɗa ku da 'yan bidi'a da sauran waɗanda ba su gama fahimta ba dai, ku tafi dai, Allah ya ƙara samu. Ko kun fahimta? To amma sai Allah maɗaukakin sarki sai rinka fahimtar da su addini. To har yanzu kuma aka dawo aka yi standardizing ɗin makarantar Darul Hadith. Yanzu Darul Hadith ba certificate take ba kaɗai, tana diploma, tana ba da ainihin NCE, tana kuma ba da digiri. To shi yasa sai aka kawo wani malami salafi, malamin tafsiri, sai aka ainihin ɗora a kai, Malam Suleiman Gawiji ne ko wane ne? Na'am, haka shine yake yanzu shugabanta. A takaicen takaitawa, Sabuni sai ya zo yana karantawa a wannan makaranta. Jiya na dan faɗa muku irin yadda takaddama ta shiga tsakanin shi shi da Malam Jamilu Zainu. Allah madaukakin sarki ya taimaka. A nan za mu saurara insha Allah. Muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Na.